Yaron nan ba ɗan Sabuwar Gandu ba ne, kuma muna Allah wadai da ya ambaci sunan wannan unguwa. Ba ɗan Sabuwar Gandu ba ne, ba mu san shi a Sabuwar Gandu ba. Saboda haka a binciken da muka yi, muka gano cewa asali daga Sabon Gida suka taso, kuma suka dawo maƙwabtanmu nan Kwarin Barka. To yanzu gidansu a Kwarin Barka yake, ba a Sabuwar Gandu ba.
Shi Kwarin Barka a wani ɓangare yake?
Eh, ɓangaren Shekar Mai Ɗaki ne. To duk kowace ɓangare da mai unguwarta. Eh, yanzu Kwarin Barka da mai unguwarta, Sabuwar Gandu ma da mai unguwarta, Mai Dalama da mai unguwarta, Bubbugaji ma duk haka dai da masu unguwanni.
Amma a wani mataki kuka bi, hanyar da kuka bi don ku gano cewa yaron ɗan wannan gida ne, ba ɗan yankin ka bane ba?
Eh, bincike ne ya samar da haka. Dalili me ma tun da na ji wannan abu nake bincike, to har Allah Ubangiji ya sa ahalin wanda aka yi wannan abu na bincike shi, ya kuma tabbatar min cewa ba ɗan Sabuwar Gandu ba ne, ga inda gidansu yake a Kwarin Barka kafin a je Gwarama gidansu yake.
To amma ana ganin kaman mu'amalolinsa a nan yankin yake, shi isa ya kirawo sunan ita wannan unguwa.
A'a, gaskiya ba ma'amalolinsa, inda yana da mu'amala ana ai za mu san shi, saboda a Sabon Gida ya wayo ne. Saboda haka gaskiya da yana mu'amala da yawa za su iya sanin sa, saboda tunda makwabta muke matasa ba za su iya sanin sa, amma ni kam har ga Allah ban san shi ba.
To yanzu kun samu labarin ya ce ɗan wannan unguwa ne shi. Wane mataki kuka ɗauka?
Mu dama muna baranta kanmu da shi, wanda cewar ba ɗan Sabuwar Gandu ba ne, kuma mun yi Allah wadai da wannan abu da ya yi na cewa ya aikata irin wannan mugun laifi kuma ya ambaci sunan unguwar da ba a nan yake ba. Wannan abu ne na tashin hankali wanda zai ɗaga kowa hankali. Saboda haka muna kira da hukumomin da abin ya shafa da kuma kafafen yaɗa labarai, a duk lokacin da irin wannan abu ya faru har aka ce an kama mai laifi, to a tsarar bincike a gano inda mahallinsa yake. Idan an samo sai a yi wannan, saboda sunan Sabuwar Gandu ne duk sai ka ji ana faɗa, duk inda abu ya faru sai ka ji an ce Sabuwar Gandu. To yawanci gaskiya ba a Sabuwar Gandu ba ne.
To a ganin ka me yake haddasa duk wani wannan batu, duk wani laifi da aka yi a ce Sabuwar Gandu, me yasa?
To ai sunanta ne ya ɗaukaka, sunanta ne ya ɗaukaka, kuma ba yanda zami ba yin mu ba ne.